Baba Suda, Sarkin Labari.
Tawo mu gamar bangar siyasar da aka yi jiya ya zame wa matasa darasi a gobe zaɓe.
Tun daga shi nan wasu duk sun zo sun rasa ransu a nan a gaba na, wallahi an kashe wani. Ina kallo an koro ku ana zuwa.
To wai sai dai in su masu honorable ɗin za su bai wa ‘'ya'yansu kayan madirin da makamai kuma su wuce gaba.
Eh to, ya zo da ɗan nasa ya saka shi a gaba, mu za mu bi bayansa, tabbas za mu bi. In dai ɗan nasan zai yi da gaske, to mu ma za mu yi, amma in dai shi ma ba zai ba, ba za mu yi ba.
To wai ashe su ma ‘'yan karota sun ɗau darasin jiyan. Yau ba su fito titi bakin aiki ba, sai matasa ne suke ba da hannuwa titina.
Ba su fito ba yau, tun safe ba su fito ba, shine muke ba da hannun.
Forward, forward. Su ma haka suke, a nan muke wuni muke ganin yadda suke, yau da ba su a nan shine muke musu aikin.
Su ma kuma malamai jagaliya da bangar siyasar suka hauwa mumbari na Juma'a a yau.
Yace wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa 'adda lahu azaban azima. To kaga bai kamata wani ya zubar da ran wani ba dan za a yi zaɓen shugabanni.
To ko shi yasa a ɓangaren ‘'yan mata kuma wata ta ce wai kwalliyar kashe kala za ta yi da babban ɗauri. Ta je filin zaɓen ta ringa yi wa matasan sigina, ta gani wai bangar siyasar za su yi ko kwade ita za su kula.
Yauwa, kai ma ka gano hasken ashe. Ja kwalliyata, in ɗaura jakata, in tafi, kaga duk wanda ya zo dole zan ja ra'ayin shi.
Tabɗijan, ku dai kai, ku biyo mu zuwa cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki ne ke muku sallamar ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka. Juma'at rahmatullahi mai tagwayen alhairai kuma jajiberan babban zaɓen ƙasa na shekarar 2023. Amma gabanin mudira kan al'amuran zaɓen da matasa ka inda na'in, bari mu fara yaya labulan shirin da karatun labarai a taƙaice.
Yayin da ya rage kwana guda a gudanar da zaɓen shugaban kasa da na 'yan majalisar tarayya, tsoron haɗin kan malaman jihar Kano ya kira ga mazauna jihar da su gudanar da zaɓen shekarar 2023 cikin kwanciyar hankali tare da kaucewa tare da tarzoma. Sakataren zauren haɗin kan malaman Kanan, Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, shi ne bayyana haka ta cikin wani saƙon murya da ya aikowa da Dala FM a Alhamis ɗin nan. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kama mutane 85 waɗanda take zargi dan bangar siyasa ne tare da kuma kwato muggan makamai. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawon rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, ta ce suna ci gaba da binciken mutanen da suka kama. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya gode wa al'ummar jihar bisa haɗin kai da suke baiwa rundunar, inda ya roƙi goyon bayan su wajen ganin an gudanar da zaɓe mai gaskiya a Najeriya. Yusuf Suleiman Ahmad daga sashen labarai.
To daga karatun labaran sai kuma jakada Adam Abubakar Indallahi da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun irin yadda halin matsi da guguwar sauyin kuɗi suka sa wasu almajiran suka haɗa kayan su wai za su koma ƙauyukansu inda suka fito. Saboda wai yanzu kowa yana ji a jikinsa babu abinci, idan sun yi bara ba sa samu.
Za mu fara da saƙon Haruna na ya sayyada, ya ce, Baba Suda, a dinga taimakawa almajirai koyaya, haba jama'a, daga an shiga matsalar canji sai a daina taimako, Allah ya sauwaƙe. Tab, a wannan lokaci ko kai baka ƙoshi ba ballantana ka ba almajiri. Daga Ubala United Farawa, da Hanau gara Mannau, uwar gida a dinga ba su ko ɗan kaɗan ne, sai Allah ya sa albarka a ciki. Daga Kamilu Ƙarami Kura, ya kamata iyaye su daina kai 'ya'yansu almajiranci, su yi karatu a gidansu ya fi su je almajiranci. Sako daga Mustapha Tanko Ahmad Ikara. Allah sarki, ai kamar yadda muke haƙuri mu ci abin da ya samu, to su ma almajirai haka ya kamata su yi haƙuri ɗan abin da suke samu domin rage wahala.
Sako daga Abul Dawaki. Haba gaskiya almajiri ka koma gida kuwa yanzu ba harka, daga Ali mai shago Shinkafi Kura. Sakon Abubakar Abdullahi Tambarawa cewa yi, a gaskiya gwanda a ringa tsakura musu koyaya yake. Allah sarki almajirai ko mata ku ta same ku, Allah dai warware wa kowa matsalolinsa. Sako daga Firdausi Dauda Sheka.
Jigon rahotannin ma a yau zai kalli batun yadda za a daƙile jagaliya ne da kuma bangar siyasa mai tada hankalin al'umma. Tun da dai a Asabar ɗin nan ake sa ran jama'a za su yi fitar farin ɗango su zaɓi wanda ya musu, amma kuma a hannu guda ‘yan jagaliya da bangar siyasar suna daƙile karsashin al'umma. Saboda yadda wasu ɓata garin ‘yan siyasar suke tunzura su da kayan aiki dangin kayan madiri da za a sha ai tambele, wasu ma har da makamai, domin dai tun ajiya jajiberan da za a rufe yaƙin neman zaɓen mun so magani a nan Kano. To, amma fa sai dai taho mu gamar bangar siyasar jiyan ta zame wa matasa darasi a gobe. Wasu sun yi alkawari sun haɗa kansu, wai gobe ba za su yi ba gwale su honorable ɗin za su yi, tun da dai jiyan sun game akai. Su honorable ɗin sun ba da ɗan abin da ko kashe ƙishirwa ba zai ba balle yunwa. Ƙarshe kuma ta kuskure wasu suka tafi gadon asibiti rai a hannun Allah, su kuma su honorable ɗin ko a jikinsu. Sai ma idan mutum ya mutu ne wataƙila in an sa'a, honorable ɗin ya je gidansu gaisuwa da ɗan buhun shinkafa ƙarami guda ɗaya da ‘yar 10,000 a hannu.
Yanzu a babban asibiti a jiwon matashi ciwo, in a babban asibiti ne akalla ba a kasara ba sai a yi mai aiki na wajen 200,000, amma in za su zo gidansa bai bi su kawo mai shinkafa buhu ɗaya ba, kuma an haɗa shi da 10,000, abinda kuma in ya tashi jinya sai shekara 2.
In aka kashe mutum an kashe shi a banza, tunda ba wata hukuma da za ta ɗau wani kes ɗin haka za a je a wani duba abu diddigi a ɗau wai mataki. Kaga an kashe shi a banza wofi, kaga ko bai da wani amfani bangar siyasa.
To yanzu dai wasu sun haɗa kai sun yi alkawarin tila wasu honorable ɗin ƙasa a ido, wai gobe zaɓen ba za su yi jagaliya da bangar siyasar ba su riƙe kayansu, tun da dai sun gane ba ta su suke ba.
Tun daga shi nan wasu duk sun zo sun rasa ransu a nan a gaba na, wallahi an kashe wani. Ina kallo an koro fu wani ya to shi maganin tsallaka titi mota ta buge shi, irin ana gudun yan daban nan sun to, irin an to ana gudun nan fu to ana zuwa wallahi garin ya tsallaka titi a guje ya tsorata, shi ma mota ta buge shi. Ga wayanda yan daban suke sara suke suka. Ka fita banga an baka ƙwaya ka sha, hankalinka ya gushe, ka je ka kashe wani, to gobe mai ka je ka ce Ubangiji.
To wasu kuma sun haɗa kai wai sai dai idan su masu honorable ɗin za su bai wa ‘ya'yansu kayan madirin da makamai kuma su wuce gaba.
Eh to ya zo da ɗan nasa ya saka shi a gaba, mu za mu bi bayansa, tabbas za mu bi. In dai ɗan nasan zai yi da gaske to mu ma za mu yi, amma in dai shi ma ba zai ba ba za mu yi ba. Ba su ina shugabannin nasu, ina 'ya'yan nasu, duk ba 'ya'yansu a cikin garin nan, duk sun ɗauke su sun kai su wata ƙasa, suna can suna kwance hankalinsu a kwance, amma sun ɗauko 'ya'yan talakawan gari ka je ka rasa ma ranka.
Eh, a ni duk yadda aka yi ma hakan ya mun kawai a kawo ƙwayoyin gabaki da yadda suka bani na sha, shi ma su bashi ya sha. In ya so kaga sai a tafi wangar gabaki ɗaya, amma ba za su ka ɗansu ba ya sha, ni su bani ƙwayoyin sha, gaskiya ba yiwuwa. Na yi wa kaina karatun tanu.
Tabɗijan, ina ma dai a ce duk matasa su ma za su zama hakan, gaskiya da gobe su honorable an ji ɓitir. Ba jagaliya, ba faɗan daba, babu bangar siyasa, masu zaɓe su fita su abin su salin alin a yi lafiya a kammala shi lafiya. Allah ya sa haka amin. Domin dai ko a yau Juma'a su ma malamai jagaliya da bangar siyasar suka hau wa mumbarin na Juma'a. Kamar yadda jakada Adam Abubakar Indallahi ya jiyo limamin masallacin Juma'a na Umar Sa'idu Tudun Wada, Malam Fasihu Muhammad ɗan birni yana faɗa.
Mu sani jini na mutane yana da alfarma, dukiyoyin mutane suna da alfarma, haka mutuncinsu. Annabi a hudubar hajjin bankwana ya ce, ala ku saurara ku ji, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum haza. Da rayukanku, jininku kenan, da dukiyoyinku da mutuncinku da haramun ne wani ya keta. Da haka ba a yadda a musulunce wani ya fito da makami a zahara ba dan ya firgita musulmi. Annabi ya ce wanda ya fito da makami a zare, mala'iku za su yi ta tsine masa albarka. Dan Allah ya tsawatar ya yi narko akan kisan kai, ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa 'adda lahu azaban azima. Abu biyar, duk wanda ya kashe mumini da gangan dan wani mukami da yake nema ko dan wani abu, to sakamakon sa jahannama abu na farko. Na biyu zai dawwama a ciki. Na uku Allah ya fushi da shi. Na huɗu Allah ya tsine masa. Na biyar Allah ya masa tanadin azaba mai girma. To kaga bai kamata wani ya zubar da ran wani ba dan za a yi zaɓen shugabanni.
To gaskiya dai Malam Liman ya kamata dai a kiyaye, don wataƙila ma shi ya sa su ma wasu ‘yan matan suka ce za su ba da tasu gudunmawar wajen daƙile bangar siyasar da zub da jinin al'ummar. Inda wata ta ce wai kwalliyar kashe kala da babban ɗauri za ta yi ta je filin zaɓen ta ringa yi wa matasan sigina. Ta gani wai bangar siyasar za su yi ko kwade ita za su kula ɗin.
Yauwa, kai ma ka gano hasken ashe. Ja kwalliyata, in ɗaura jakata, in tafi, kaga duk wanda ya zo dole zan ja ra'ayin shi. Haka ne mana, ai ni a ra'ayina zan iya jan ture ka gatsiya, ai ka san ra'ayi ne, kuma yanda aka ja ture ka gatsiyan nan ka san maza aka ja musu ture ka gatsiya.
To, ashe dai ba ita kaɗai ce da irin wannan ra'ayin ba, don tun ajiya ma ba kori ta gano wasu suna ta zancen a shafukan sada zumunta.
Sai ka iya zuwa ka ɗau kwalliyanki, ki sa kayanki, ki je ki yi wa namiji fari. Ai wannan ba matsala ba ne. Ina gani wannan abun ba damuwa ba ne. Zan iya yi sosai ma kuwa. Ko abin da ya fi haka.
Ko kwalliya kika ci ai ba laifi ba ne ba gaskiya. Zan iya cin kwalliya ta kuma na je filin zaɓe. Hakan ba laifi ba ne.
To, ashe kenan wataƙila zaɓen zai haɗa aure, don shi ma wani saurayi ya faɗa wa Zainab Aminu Bakorin cewa, shi ma wai tun da a hakan wasu ’yan matan za su je filin zaɓen, to shi ma zai wanke tsohon jins ɗinsa.
Eh, ni ma a matsayina na saurayi matashi zan iya yin wanka in tsare in je wajen rumfa-rumfa in za mu wuri, duk yarinyar da ta zo na ga ta yi ta cancanta sai in je in ba ta baki.
To labarin dai shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma kafin ku turo mu karanto ɗin za mu fara da na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To sauran ɗinki a karan farko dai Baba Sudan ya hau Facebook ya yi rubutu kamar yadda ya saba, inda ya ce a kori bangar siyasa da faɗa ko ta da hankali yayin zaɓe a kuma mai gurbinsa da ƙauna. Da magamar bangar siyasar jiya ya zame wa matasa darasi a gobe zaɓe wai ba za su yi ba. Yayin da 'yan mata suka ce kwalliyar kashe kala da babban ɗauri za su yi a ranar zaɓen, su je suna yi wa samari sigina su gani wai bangar siyasar za su yi ko kuma su za su kula. Wannan da shi ne ra'ayin Baba Suda, kuma masu sauraro sun amsa, farawa da ra'ayin Salisu M Inuwa Tsamawa. Ya ce tabbas wannan haka yake, domin kuwa bangar siyasa ba abu ne mai kyau ba. Fatan mu dai Allah ya sa a yi zaɓe lafiya. Mustapha Hudu Umar yake cewa a Baba Suda, siyasar yanzu gani ake yanzu an waye, amma wallahi da sauran mu, Allah kai mana jagora. Ali Dawa Unguwa uku ya ce Allah sarki 'yan mata, ina ganin lokacin zaɓen kowa hankalinsa yana kan zaɓe ai. Najib Falgore Mahmud ya ce ha ha ha, wato dariya kenan. Ai dai gwara mu hankalta, Allah ya gama zaɓensa, mu dai kawai shirmanmu muke yi, Allah ba mu shugabanni masu tausayi da tsoronsa. Muntari Mali ya ce daga Katsina, Allah ya sa matasa su gane hakan ba kyau, ku tashi lafiya. Yayin da Naja'atu Jibril Usman ta ce Baba Suda, ai bangar siyasa ba abu ne mai kyau ba, sai dai Allah ya shirya matasanmu ya sa su gane gaskiya. Shi kuwa da Yanu Kabir ya ce Allah mana kyakkyawan ƙarshe. Mahmud Admi ce gani ga wani ya wani tsoron Allah, jahili shi ke bangar siyasa. Ibrahim Mai Sha ya ce Baba Suda, ai bari ba shegiya ba ce, tana da ubanta, duk wanda ya ƙi ji ai ba zai ƙi gani ba.
Yayin da Ukashi Yusuf 'yan sha'ani ya ce Allah ya rufe asiri Baba Suda, ya za a mana mafi alkhairi, a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. To waɗannan wasu daga cikin saƙonnin ra'ayin masu sauraro ne da suka wato tafka akan wannan maudu'i da Baba Suda ya buɗe a wannan rana. Da fatan za ya zaɓen lafiya. Ibrahim Lasiru ɗin gare ka.
To madalla da aikin manaja mai dala, za kuma mu leƙa kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To a nan kuma taho mu gaman bangar siyasar jiyan da ya zame wa matasa darasi a gobe zaɓen, wai ashe su ma ‘'yan karota sun ɗau darasin jiyan, inda a yau ba su fito titi bakin aiki ba, sai matasa ne ma suka ringa aikin ba da hannu a titina.
Ba su fito ba yau, tun safe ba su fito ba, shine muke ba da hannun.
Forward, forward. Su ma haka suke, a nan muke wuni muke ganin yadda suke. Yau da ba su a nan shine muke musu aikin.
Eh, su ma suna riƙewa saboda ai ba su akwai marasa ji a cikin masu tafiya abun hawa.
Wai me ya hana jami'an fitowa?
Saboda da ana rigima ne. Jiya ma dai sun zo suna tayan musu da hankali, duk guduwa suka yi, sai mu ne muka tsaya muka karan karasa ba da hannun. Yan bangar siyasa ba, su kuma duk sai suka ji tsoro, duk suka gudu.
To mai magana da yawun hukumar ta Karota dai na Bilisi Abubakar Ƙofar na Isa, ya ce ba wai bangar siyasan jiyance ta zame wa ‘'yan karotan darasi ba, wai su ma ƙuri'arsu suka tafi su kaɗa.
Kowa ya san cewa gobe ne za a fara kaɗa zaɓe a wannan ƙasa ta mu gabaki ɗaya. Hakan ta sa muka sa halewa jami'anmu kowa ya tafi gida ya je ya shirya. Kasancewa hukumar Karota ba ta ɗaya daga cikin hukumar da za ta fito ta ba da gudunmawa gurin sha'anin harkar gudanar da aikin zaɓe a jihar Kano. To hakan ta sa muka ba da dama kowane ma'aikaci ya tafi ije ya zaɓensa kamar yadda dokar ƙasa ta ba shi dama. Hakan ta sa za a ga ko ina da ina ba a gansa akan titi ba, tunda su ma 'yan jiha doka ta ba su dama su je su zaɓen su zaɓi duk wanda suke so. Hakan ta sa aka ba su hutun yau da gobe.
To fatanmu dai Allah ya sa a yi zaɓen lami lafiya ƙalau a gama shi kamar ya mai wasa da macijin tsimma, da ‘'yan zaɓen da masu zaɓen da ‘'yan kallo da jami'an tsaro, kowa ya gama ƙalau. Mun tafi wajen Bakori, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da rundunar 'yan sandan jihar Rivers ta kama ɗan majalisar tarayya a Port Harcourt, Dr. Chinyere, da makudan kuɗaɗen ƙasashen waje na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Delta, SP Grace Koko, ta tabbatar da hakan inda ta ce an kama shi da tsabar kuɗi dala 498,100 a cikin motarsa. Sannan kuma an same shi da wata takarda da ke ɗauke da sunayen wasu mutanen da ake zargin su za a raba waɗannan kuɗaɗen. Wannan labari na ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban tare da hoton mutumin da kuma takardan da aka rubuta sunayen mutanen. Mutane kuma suna ta tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ikon Allah, mutum ɗaya ka ji su da wannan kuɗaɗen, to waɗanda za a rabawa me za su yi da shi? Mu muna nan muna nema. Wasu kuma na cewa idan ka ji abin da za a yi da su ma sai ka yi mamaki. Allah ya sa ta hanyar taimakon addini da mutane za a yi amfani da shi. Labarinmu na ƙarshe kuma shine wanda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kama mutane 85 waɗanda take zargin 'yan bangar siyasa ne tare kuma da ƙwato muggan makamai a wurinsu. Ta cikin sanarwar da mai magana da yawan rundunar 'yan sandan jihar Kano ta fitar, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce suna ci gaba da bincike domin kama sauran mutanen da ake zargi. A hannu guda kuma akwai hotunan shugabannin ƙananan hukumomi guda biyu su ma da suke ta yawo a shafukan sada zumunta wanda ake zargin cewa an kama su tare da bindiga tare da su. Sannan kuma ana zargin cewa sun jagoranci 'yan bangar wajen tada hargitsi a yammacin ranar Alhamis. Wannan labari shi ma yana ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ikon Allah, su da suke manya masu mukami kuma a ce ana zargin ku da irin wannan abu, abu dai bai yi daɗi ba. Wasu kuma na cewa to fa wai wa'innan ne jagororinmu, ku ba ku zauna a gida kun yi fatan alkhairi ba amma kun jagoranci wasu an ji an yi abin da bai kamata ba. To Allah dai ya kyauta, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To kafin mu karkare, makarantar Domin English Academy da ke Zuro wacce ta fice wajen koyar da yin rubutu da magana a harshen Turanci daga matakin farko ko kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe.
Ta fara ɗiban sabbin ɗaliban sabon zango. A ranaku 2 ake yin karatun a sati, kowane zango wata 3. Bayan ajin ɗalibai kowa da kowa, akwai kuma ajin VIP na rana da dare da kuma ajin da za a bi ka har gida ko ofis, da ma ajin mutum ɗaya, ga ajin literature da na public speaking ko kuma sabon aji na 'yan online. Akwai ƙwararru kuma haziƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau kuma yanayin da ya dace domin koyo daga farko ko kuma ƙwarewa a magana da yin rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe. Idan za a shiga makarantar Domain English Academy da ke Zoo Road, sai a hanzarta a je ofis ɗinsu da ke Musa Baba Plaza jikin Tajiban Zoo Road da kuma kantin Sadaraki da ke kallon gidan zu ɗin. Manufar dai ita ce samar da waraka ga matsalar ku ta Turanci a sauƙaƙe, sai kun zo ana jira. Za mu ƙarƙare shirin na wannan rana iya haka. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum, sai bayan zaɓe.